A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila middin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, kuma in mun ga waɗansu al'amura masu muhimmanci, muna hutawa mu ɗan yi tsokaci a game da ababen da suke faruwa ko a cikin gida ko a waje. To Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana game da katar na alkhairi. Malam Kabiru, barka da gabatarwa kuma barka da sahiya ta Lahadi. Don haka ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, duk wanda suke bibiyar mu kuma da duka waɗanda suke mana addu'o'i na alkhairi, kuma Allah muku hiye da haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. To insha Allahu a wannan hili namu na Afirka mu farka na wannan rana ta Lahadi, za mu yi magana ne a game da wannan matsala wadda take damun duniya a yanzu, wanda kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata a game da manya-manyan alamomin tashin kiyama da suke nema su fara. To wannan shine abin da zan yi focusing a game da shi, shine fashin bakin da zan yi. Zan yi fashin baki na siyasa ta duniya, musamman siyasa ta Gabas ta Tsakiya. Sakamakon tunda yanzu a jiya ina gani akwai a cikin hilin mu lura mu gane, shine a dan uwana Muhammad Ataka ya yi bayani na musamman a game da abin da ya shahi gida, shine abin da ya shahi al'amarin da yake faruwa a Nijar, musamman a game da ci gaba da aka samu da wannan nasarori da gwamnatin mu ta CNSP ta samu a Nijar. Muna jinjina musu kuma muna taya su addu'a, Allah taimake su, Allah taimaki 'yan Nijar, Allah taimaki 'yan AES baki gaba ɗaya. Saboda na gani game da yanda aka buɗe, za a buɗe wani kamfani na ƙarhe, ina ga an ɗora birgi na farko na aikin da za a fara, ga aiki na gandari. Muna ganin abubuwa da suke ta faruwa na alfahari, muna alfahari da wannan gwamnati. Allah ya ƙara taimaka su, Allah ya kama musu, Allah kuma ya kama ma ƙasashen waɗannan namu na AES. Allah hudda mu daga ƙarƙashin mulki na bauta na Turawa da muke yi a can baya. To don haka dan uwana Muhammad Ataka ya yi magana a jiya kenan, dan ka in yi maimai abin da Muhammad Ataka ya haɗi duka kenan su ne ababen da suke faruwa a Niger. In ka kama dai duka na ci gaba, duka Muhammad Ataka ya magana, kuma a game da waɗanda suke zagon ƙasa a game da ita wannan tahiya da ake ta ci gaban ƙasarmu, ta hudda ƙasarmu daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Waɗansu suna zagon ƙasa, waɗansu sun tsere sun bar Nijar kin sun tahi. To daga cikinsu ina gani an kwakwace ma waɗansu takardu na zaman 'yan ƙasa. In suna so sai su zo su tunkari kotu, in ya so sai a gani. An ce ai yanzu provisoire ne kenan, za su iya kai ƙara su ce ba su yarda ba. In sun zo, in kotu ta kare su shikenan, in kuma bata kare su ba to shikenan, in ya so sai a furtume su. Don haka kenan wannan wani lokaci za mu dawo bisa kan waɗannan. Insha Allah, tun da yanzu dai babu waɗansu matsaloli da suke damun mu a nan cikin AES da yawa ko da Niger. Don haka kenan babu wani ni tsokaci da zan yi, wani dogon tsokaci da zan yi a game da abubuwan da suke faruwa a gida ko kuma a cikin ƙasar AES, saboda babu wani matsaloli, alhamdulillah, komi iya tahiya yanda muke so. Dama in mun ga wani hatsari ne ko mun ga wasu ababe da za su cutar da su, sai mu huto mu ba su shawara. To alhamdulillah, yanda dai mu dai muke so, muna ga abubuwa suna tahiya kamar dai yanda ya kamata. Don haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah sa albarka, Allah ya taimake su, Allah ya kare su daga makiya na ciki ko na waje. To don haka Muhammad Ataka, ina jinjina maka, kuma na ga kamar kana damuwa ga waɗanda suke abin neniya masu suka da sauransu. Duk in ka ce za ka gyara wani abu, dama sai ka samu makiya. Ka yi kyau ma kaka aka karata, barantana wanda bai yi ba. Mutumin da a kullum daman shi tahiya da kake ta rayuwa, duk yanda za ka yi ka yi kyau, sai an samu makiya waɗanda za su zage ka, waɗanda za su tugume ka, waɗanda su ba sa yi ba Ba za su gyara ba, amma kuma ba za su so ba su ga wani ya gyara. Ko ba ha gane ba? Kuma yawanci waɗanda za su zo su tugume mu irin mu, kamar waɗanda daman kamar ba sa son ci gaban ƙasar ne. Kenan da haka ba wani kal wani abu ya tada maka hankali, Muhammad. Ka ci gaba da wannan gwagwarmaya. Insha Allahu za mu ci gaba da yi iya gwargwadon yanda Allah zai ba mu ƙoshin lahiya. Mu muna yin shi ne a matsayin na jihadi, kamar yadda ka haɗi, ba wani ya sa mu ba. Mu muka ga dama muka sa kanmu don mu taimaka ma ƙasar mu. Shine kawai wannan. Ba wanda ya sa mu, ba wanda yake biyan mu, ba wanda yake ba mu dala. Mu ne muka ga za mu iya mu taimaka ma ƙasar mu. Waɗanda suke ga ba za su iya ba, kuma abin da ba za ka iya ba, in ba za ka gyara ba, to ka ɓata. To amma mutanen mu ba haka ba ne. Dan haka sai ka yi haƙuri da su. Haka muke tahiya da su, Malam Muhammad Ataka. A nan America ma haka muke tahiya da su, a ko ina haka comportement kin me ke kawai sai haƙuri. Annabi ma da aka turo shi yahi kowa basira da fasaha. Ka gani fa yanda aka koshe shi, barantana mu kan ji alabe. Malam Muhammad, wannan ina lallashin ka ne dan in sa maka ruwan sanyi a zuciyarka, dan na ga har kana neman afuwa, kana neman waya, aka ƙyale su, ci gaba da abubuwanka. Wanda yake zage je ta zage shi, shi ya sani. Ni wannan ka san Muhammad, ni ko damuna bai ba, wallahi bai damuna. Ka je kai ta zage in kana so. Shi wanda ya nisa baya jin kira aka ce. Kuma kai a manzan Allah, Allah da kanshi ya ce kai ba za ka shirye wanda ya bata ba. Allah kaɗai ke iya shirye da wanda ya bata, wanda ya nisa. To muna fatan Allah ya maido da masu shiriwa bisa kan hanya, wanda kuma ba za su shiri ba Allah ya sa su cikin ahalar shakawa. To shikenan, Allah ya sai yanda ya ga dama da su. Wannan shine mu abin da za mu ce. Allah ya ce ma manzon Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan shine. Dan haka ni wannan bai ma damuna. Me zage je yi, me duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, kai ka sani. Ƙasata na tashi nake karewa, et c'est une obligation morale, c'est un devoir civique nake yi a matsayina na ɗan ƙasar Nijar wanda ba ni da wata ƙasa. Duk da a nan ƙasar America ni ma ɗan ƙasa ne, yanda kai ma kana ɗan ƙasa, citizen ne kai, ni ma citizen ne. Babu irin barazanar da ban mu fuskanta ko daga wajen 'yan uwan, amma za mu ci gaba da yin wannan, Muhammad, insha Allahu. Kuma Allah ya kama ma ƙasashen mu, Allah ya hudda ƙasashen mu. Waɗanda suke bara gurbi, in masu shiriwa ne Allah shirye su, in ba masu shiriwa ba ne Allah shi ya san yadda zai.